Mawaƙi a masana'antar Kannywood Abubakar Abdullahi, wanda aka fi sani da Auta Waziri, ya bayyana cewar bayan rasuwar mahaifinsa babu wata rasuwa da take ta kusa da shi wanda ta girgiza shi kamar rasuwar marigayi El Ma'az.
Gaskiya na ji wani rashi ne wanda ban taɓa jin mahaifina rasu, amma da yake na ƙarami, so akwai ban taɓa ganin mutuwa ne a zahiri wanda ya shafi ni girgiza lokaci guda irin rasuwar El Mu'az ba.
Idan za ku iya tunawa, watanni kalilan da suka gabata marigayi El Mu'az, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin mambobin masana'antar Kannywood, Allah ya karɓi rayuwarsa a daidai lokacin da ake shagulgulan bikin ɗaurin auren wannan mawaƙi, wato Auta Waziri, wanda aka haɗa bol kamar yadda aka saba ta ango da amarya kamar yadda aka saba yayin gudanar da bukukuwa, inda a wannan lokacin gudanar da bol ne El Mu'az ya je wannan wuri lami lafiya tare da buga wasan ƙwallo. Bayan buga wasan ƙwallon ne kuma aka same shi ya faɗi, har ta kai ga Allah ya karɓi rayuwarsa. Da Auta Waziri a firar da aka yi da shi ya bayyana cewar mahaifinsa ya rasu tun yana ƙarami, amma tun bayan wannan lokacin bai ci karo da wata rasuwa da ta girgiza shi ta taɓa masa zuciya kamar irin ta marigayi El Mu'az ba.
Sunana Abdullahi Abubakar, wanda aka fi sani da Auta Waziri, mawaƙin Hausa a arewacin Najeriya, na Najeriya, na kuma Afirka gabaki ɗaya. Ko ce duk inda yaren Hausa yake, insha Allah muna ƙoƙarin isar da saƙo kuma muna yi domin su. Ni haifafan Zaria ne, a samun Zaria aka haife ni. Na yi primary da secondary nan kafin na dawo jihar Kaduna. Ya to sunan Auta Waziri ba shi ba ne sunan da ya zo mun farko. Da Autan Waƙa ake ce mun, na dawo kuma ake cewa Autan Naziru. Nan ma saboda yanayin waƙoƙi na lokacin waƙoƙin sarauta sosai. A can ɗin su muryar ta wasu take ne da ta Naziru, haka sai ake cewa Autan Naziru. Na ga cewa mutane dai in aka bar sunan a haka mutane ba su dinga saurin bambancewa ba, sai kuma na kuma Auta Waziri. Shi kuma Auta Waziri wani mai gidana ne lokacin yana da sarauta, Wazirin Dabai. Da na masa aiki sai ya ce a yanzu ba sunan ka Autan Naziru, sunan ka Autan Waziri. Daga nan kuma kawai sai na ce kawai Auta Waziri kawai shi ke. Kewa da Aljanna Ta ke nake da waƙoƙin suna nan da yawa, amma dai sai yanzu kamar Aljanna Ta, Gidan Biki da Kewa, waƙoƙi ne guda biyu wanda suna da quality da sun jima daga lokacin da ne har yanzu aka sa sai ka dinga jin kamar sababbi. Kuma mutane suna like waƙa ne da sun ɗan yi nisan da mutane suna so su ji, kuma ana rera musu ita a kowane irin tarurruka. So wayannan waƙoƙin gaskiya dai alhamdulillah. Akwai wani baiti da nake yi, akwai baitin da mutane su suka fi so sosai, akwai kuma wani baiti wanda ni kuma ina son shi personal. Haka kamar baitin da ake cewa ki sani komai nisan nisa ba za na barke ba, ba za na ɗauki watan ki in ije ta dake ba. So wannan baitin su mutane sun fi son sa, amma ni kuma na baitin ƙarshe inda nake cewa mafarki na ba zai tabbata ba, ba auren ki kawai ne ba, tunani na ba zan yi karkata ba. So kaga wannan ɓangaren shi ina jin sa, like ni ina jin sa wani abu ne daban. Dan ko lokacin da nake basu waƙa wannan baitin gaskiya ko yadda nake shi a hankali haka ko ina jin daɗin sa. So gaskiya ni ina son wannan baitin. So kuma mutane ki sani komai nisan nisa, saboda nan ne baitin da ya zama popular a platform. So su mutane wannan wurin suka riƙe sosai. Gaskiya na ji wani rashi ne wanda ban taɓa jin mahaifina rasu, amma da yake na ƙarami, so akwai ban taɓa ganin mutuwa ne a zahiri wanda ya shafi ni girgizan lokaci guda irin rasuwar El Mu'az gaskiya, saboda kallon da ne masa, kallo ɗaya masa a wurin da ya shigo nake cewa a sarki an shirya za a yi bol, ya ce ma gashi ya fito dan fawa tsinsa da sauransu. Wallahi na manta ma yana filin, sai dai na ji an ce mun gashi nan ya faɗi, ko da za mu zo kansa ana numfashi sama sama, aka ɗauke shi zuwa asibiti. Mun bi shi a baya ma zuwan kawai tun da ina da bai buga bal ba ne, ya zo ya buga irin sai dan samu gajiya ko wani abu. Muka je asibiti, tunanin mu da mun je ma an gama dan treatment ɗinsa ya tashi, kawai sai muka iske cewa Allah ya masa cikawa. So gaskiya wannan abu ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba, amma ina masa fatan Allah ya sa na aljannatul firdausi, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa kurakuransa.
Idan za ku iya tunawa, yayin da aka samu wannan rasuwa ta marigayi El Mu'az, al'umma da dama sun fito tare da tofa albarkacin bakinsu, inda da dama suke kalubalantar mawaƙi Auta Waziri kan cewar an yi wannan rasuwa amma bai dakatar da shagulgulan bikin ɗaurin aurensa ba. Ko da cewar a daidai wannan gabar an hangi mabambantan fayafayen bidiyo inda hannu ɗaya ake ci gaba da gudanar da shagulgulan ɗaurin aure da biki, hannu ɗaya kuma ake ci gaba da alhini da jimami da kuma addu'o'in rasuwar marigayi El Mu'az. Daga bisani kuma aka kuma hangensa tare da tawagarsa sun ɗunguma har zuwa gidan marigayin tare da ci gaba da karɓar gaisuwa daga mabambantan al'umma da suke zuwa ta'aziyya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Har gaki ba na jin zan damu. Cikin.